Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Shirin da kamar kowanne wata, 16 ga kowanne wata, muke tattaunawa da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake taɓo al'amura waɗanda suka shafi al'umma ta kowace fuska, musamman wato al'amarin da ya shafi kiwo na kaji, wato fanni na dogaro da kai kenan, wanda ake koyar da sana'a kyauta. Kuma a ko'ina kake, matuƙar kana bibiyar wannan shiri, za ka iya yin kiwon kaji ba tare da ka samu wata matsala ba, illa ka samu masana waɗanda suke kusa da kai su ƙara nusashe ka. Amma matuƙar kana bibiyar wannan shiri, babu shakka za ka amfana sosai, kuma za ka ringa wato gudanar da sana'arka ta kiwon kaji ba tare da kana samun matsala ba. Masani ne kuma shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited, wanda yake samar da ƙwai da kuma kaji masu yin ƙwai. Kamar watanni da suka ɗan gabata, akwai shirye-shiryen da muka yi tare da shi wanda muka wato karkata akan al'amuran da suka shafi waccan annoba, da fatan Allah Ubangiji kar ya maimaita mana irin wannan yanayi. A wannan lokaci ma kuma ya shirya tsaf, wato za mu fara ko mu ɗora daga inda muka tsaya a dangane da al'amarin da ya shafi kiwon kaji. Duk da dai akwai al'amura da yawa waɗanda suka faru, musamman sanadin wannan yanayi da aka shiga. Kafin mu fara ko kuma ya fara bayani a dangane da share fage ko shimfiɗa a kan lamarin, zan bar ku da shi domin ya sallama a gare ku a daidai wannan lokaci. Babban baƙo, ga masu kallon mu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Da fatan an jinginar da wancan.
Ka aje magana COVID, ai wata magana daban kuma.
Mun bar kiwon kaji tuntuni. Ya aka tsinci kai bayan an dawo daga hutu na COVID?
Eto, ka san ita wannan cutar ta dakatar da komai. Ba a ƙasar mu ba, a duk duniya. Saboda haka mu ma ɗin masu kiwon kaji ta shafe mu.
Na'am.
Yanzu in ka fita zaka ga cewa ana sai da ɗan tsako a farashin da ko a mafarki baka taɓa tsammanin za a sai da shi ba.
A yanzu.
Yau ɗan tsakon broiler ana sai da shi ₦500. Ɗan tsako sabuwar ƙyanƙyasa.
Guda ɗaya.
Guda ɗaya. To in ka kiwata ka bata abinci, shi kuma abincin ga harkar masara ta shiga ciki, ga harkar duk wani abu da za a kawo a waje, saboda dala canjin ta ya canza, shi ma ya shafe shi. So kuɗin abincin ya ɗaga. So in ka sai ɗan tsako 500 ka ba shi abinci na sati 5, 6, nawa za ka sai da shi? To amma babu yadda za mu yi, dole hakan za a tafi. To amma cikin ikon Allah ga masarar nan ta fara ɗan samuwa, kuma farashin yana ɗan saukowa. Na san kuma nan da wata ɗaya, in ta ambaliya cikin kasuwa, za a samu ragowa a cikin farashin. Amma ka san da yawa sun saya sun tara, wacce za su yi amfani da ita a farashin mai tsada. Saboda haka sai sun cinye ta sannan za su kawo mai arhar. Kuma kamar mu da muke abincin kaji, sabuwar masara in bata bushe ba, ba ta da tasiri a wurinmu sosai, saboda in dai ba a injin ɗin busar da masarar gare ka ba.
Na'am.
In kana da shi, falillahi hamdu, sai ka busar da ita, sai ka amfani da ita. Amma in babu, tana ba da wahala, sai ka niƙa ka shanya, garin ya bushe, ka sake ka niƙawa sannan ka ba kaji. So akwai wahala. Amma a cikin halin da muka tsinci kanmu kenan. Saboda haka duk halin da ka tsinci kanka, haka Allah ya ƙaddaro, sai ka yi iyakacin ƙoƙarin ka ga cewa ka yi amfani da iliminka daidai gwargwadon yadda ya kamata, ka yi ƙoƙari ka tsallake. Da yardar Allah kuma sai ka tsallake.
To yaya manoma kuma na kaji waɗanda suke 'yan ƙasa-ƙasa, musamman a wannan yanayi da aka shiga? Ka san wato an shiga wani yanayi da mutane sai dai a zauna a gida. Mutum ma wani bai fita ya nema abin da zai ci ba, balle abin da zai ajiye.
Shi manoma ƙanana masu kiwon kaji da ƙaramar lamba kamar kaza 500, kaza 1000, ta kai cewa idan suka sai abinci suka ba da aka ba kajin, ƙwan a farashin da ake sai da shi ba sa fita. Saboda kaga in kullum sai ka ɗebo ka cika za ka sai abinci ka ba kaji, kaga ai babu fa'ida. Wata ran ba sai inda kake lalubawa ka ɗauko sai kaga babu. Saboda haka yawanci a sun sayar, za ka ga yanzu ƙwan wahala yake yi saboda babu kajin an sai da su.
To me, okay, gaba ɗaya babu.
Eh, mutane da yawa sun sassai da kajinsu. Saboda lokacin da aka yi COVID, ai ƙwan ya cije a lokacin, saboda ba a tafiya, motoci ba sa zirga-zirga. Kuma ko an baka takarda an kaje, sai masu hukumar tsaro sai su ce maka su ba su su da wata takarda. So suna kawo cikas a harkokin da dama. So mutane da yawa sai suka haƙura.
To yanzu kuma ana son a zuba 'yan tsakin, su ma 'yan tsakin babu. Sai ina jin sai wata mai zuwa ne za a fara samun 'yan tsaki. Saboda su iyayen kajin daman can ba mu muke ba, daga waje ake kawo mana ƙwan mu ƙyanƙyasa, sai a samu ƙwayayen da za a ƙyanƙyasa a sayar wa mu manoma.
Eh. Eh. Eh.
To su ma saboda wannan abun na COVID sai yau ba jirgin sama ba jirgin ruwa, yau su ba za ƙwan ba zai zo ba.
Tunda an riga an dakatar da shige da fice ba jirgi. Eh.
So su kuma ba daɗewa suke suna ƙwai ba kamar kajinmu na commercial wanda suke yin ƙwai don a ci.
Mm. Eh.
Su in suka kai sati 50, 60 sai dole sai ka yi duk sati 18 sai ka zuba sababbi.
Eh.
To haka ake tafiya.
To a yanayin da aka tsinci kai a yanzu, wane tsari aka yi yanzu wajen ganin an wadata al'umma, musamman waɗanda suke da buƙatar ƙwai da kuma kajin, kamar yadda ka faɗa kuma a yanzu babu?
Eh to ai ka san
Ko kuma za ku samo su ko ku yi odarsu da yawa ne saboda ku?
a ina za ka yi odarsa da yawa?
Mm.
Ai kaza ce take yi. Kaza kuma ba kawai da ka ƙyanƙyasa ta ba ne za ta fara maka ƙwai. Dole sai ka kiwata ta ta kai lokacin da za ta fara ƙwan sannan za ta fara ƙwan.
Mm.
Saboda haka in dai ba ƙwan za mu shigo da shi daga wani wuri ba, su ma wani wurin da aka je ka shigo ba su da shi. Saboda ai COVID ɗin ba a nan kaɗai aka yi wannan dakatar da mutanen ba, a ko ina ma an yi.
Eh.
So ko an yi ƙwan, yanzu yau ma nake karantawa a China da akwai nama da ake kai musu da wane ne an samu COVID a ciki. An samu coronavirus a cikin naman ma da ake kaikawa daga Brazil na kaji da na waye aka yi aka musu.
To. Eh.
To kaga illar ma shigo da kayan daga waɗansu wuri kenan. Gara ku noma naku kusan yadda za ku yi ku ciyar da kanku da kanku.
To, a yanzu misali kana maganar sai dai a shigo da ƙwan kajin iyayen kajin.
Baya nan ma zancen shigo da shi ma ba zai tashi ba saboda ba wanda zai shigo maka da ƙwai.
Eh. Eh. To ta yaya za a samar da shi a nan?
A kajinmu da muke, ai na ce maka yanzu an zuba sababbin iyayen kaji waɗanda a cikin watan nan na 10 na bature mai shigowa ake sa ran za a fara fito da 'yan tsakinsu.
Mm. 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 Mm.
So za su fito za a fara ba manoma, sai dai kuma tsada. Tunda ka san shi duk abin da babu to farashin sa fa ba za ka so ba za ka ɗauka ba zai daidaita ba yadda kake son ya daidaita.
To su kuma yaya matakin na ƙasa-ƙasa?
Na ƙasa ƙasa ai gwamnati da akwai ɗan abubuwan da ta fito da shi zan taimakawa haka, amma ka san ƙasar tamu ne in aka ce ga abubuwa da za a taimaka waɗanda ya kamata a taimakawa ba su ake yi ba.
Mm.
Saboda haka amma dai mai rabo sai ya bi ta banki ta ƙungiya, in yana da rabo sai ya samu.
To, shi ne dai matakin da za a bi wanda za a iya.
A shi ne mataki mana. To ai ba wanda zai baka kuɗinsa kawai ya ce ungo kyauta je ka kai, kaga ba zai yi ba.
Mm.
So kyauta abin da za a baka a ce an baka kyautan ba zai maka business ɗin ba. So in kana so sai dai ka ɗauki bashi. Gwamnati da akwai bashi da ta ce a ba manoma da ruwa kaɗan.
Mm.
Yauwa, ko ka je bankin Islama a yi maka muhadara ce suke cewa, yauwa, to sai ka je a yi maka wannan.
Mm. Mm.
Amma duk da haka ko muhadara ka je aka yi maka ai sai ka biya kuɗi, ba kyauta za su yi maka ba. Yauwa, ai saya wa mutane kaya suke yi kuma su ce su gari ba su a kai. So kaga
Mm. Ana nan dai ko?
yauwa ba a rabu da bukar ba an haifi haihu ko?
To, a yanzu misali waɗansu kamar yadda ka faɗa waɗanda suke na ƙasa-ƙasa sun fitar da kajinsu ba su zuba wasu ba. Wata shawara za ka ba su wajen ganin tunda yanzu misali za a dawo sana'ar ka'in da na'in tunda komai yana daidaita a al'amuran ƙasa.
Yes.
Mm.
Eh to ai shawarar da zan baka kawai ka share gidan gonanka, ka yi duk abubuwan da ake ya kamata ka yi in za ka karɓi 'yan tsaki ka saurara.
Gidan gona yana nan. Mm. Mm.
Saboda a yanzu ɗan 'yan tsakon da aka ni an ce za a saida mun ɗan tsako a cikin Nuwamba, amma a naira 300 aka ce za a saida mun shi. Wanda da nake saya 210, 220, kaga an ƙara mun naira 80, naira 90 akan kowane ɗan tsako.
Naira 90. Mm.
To kaga amma na san cewa idan aka fara dan yanzu kowa rububi ake, kowa yana son ya zuba a gonarsa.
Mm. Mm.
To idan aka gama wannan rububin na san dole za su ɗan rage, amma kar a sa ran zai rage ƙasa da 250.
To.
So sai su yi tanadi su jira idan an kawo, ko su sai 'yan tsaki su kiwata ko kuma su saurara a yi a kai waɗanda suka aka wani kiwo yana sayarwa saboda su ƙwai a sati 14 ko sha shida kamar yadda muke yi, sai su saurara su saya haka.
Mm. To waɗanda wato suka ajiye ko kuma suka fitar da kajin nasu, wane mataki za su bi? Waɗanne hanyoyi za su bi? Me za su tanadar misali kamar ko feshi ake yi ne ko kuma kawai dai idan aka share sai dai a zuba?
A ai wanda ya san yana da wanda yake da kaji da ya sayar ya san abin da ake wa ɗakin kaza kafin a zuba kaza.
Mm.
Saboda haka abin da ake cewa in ka wanke, in ma ana so in ɗan ƙaramin ɗaki ne ka wanke da ɗan ruwan ɗumi, Ka zuba disinfectant, wato shine kamar maganin wannan ƙwayan cuta. Akwai su iri daban-daban daban-daban daban. Ka share kuma ka rufe ka saurari lokacin da za ka yi zubi.
To, masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Abokin Tafiya kuke kallo wanda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss. Muna tattaunawa akan al'amarin da aka tsinci kai bayan an dawo daga hutun COVID, musamman manoma kaji.
Ba hutu ba ne ba fa.
To, an ce a zai a zauna. To, a za mu ɗan shakata ko mu nan shi karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku kwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da kwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar kwai, za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonar Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, mun kalli ɓangare na al'amuran sana'a da kiwon kaji. Ga kuma tsitsi da al'umma suke ciki, musamman na tsadar kayayyaki na abinci. Mutane ma suna kuka akan yanayin abincin da suke nema. Kusan komai a yanzu, ba abinci ba ma, kusan komai za a iya cewa ya ƙara kuɗi. Abin da ake noma a nan ɗin da kayan da ake shigo da su daga wajen saboda canjin dala. Ya kake kallon al'amarin, me za ka iya cewa dangane da haka?
Ita harka ta abinci, a duk yayin da bazara ta zo ko farkon damuna, ko da COVID ko ba COVID, kayan kuɗin abinci, kuɗin kayayyakin abinci yana hawa. Ba a wannan shekara aka fara ba. Duk lokacin da bazara ta zo, ko menene ake sai da shi, saboda ai watan juyi ne daga lokacin kaka, lokacin da aka samu da dama ana ci ana ci, bazara ta zo, to wata damunar ta sako, za ta sako kai, to sai kaga cewa abin da aka noma baran yana karewa. Ba mu da tsarin da muke sayan kaya mu tara in lokacin babu a sai a fito da shi.
A fito da shi.
Yau ka gane tsarin namu na wannan bai nuna ba sosai yadda ya kamata ya nuna. To saboda ko da shekara ma sai an samu wannan wahalar. To amma bana abin da ya kawo matsalar shine ita gwamnati, lokacin da aka zo bazara sai ta ce ta hana shigo da masara. To a bayanan da suka yi da suka ce sun hana shigo da masara, ba hana shigo da masara suka yi ba. Cewa suka yi sun hana bankin Najeriya ya ba da kuɗi a shigo da kayan abinci. To kuma daman bodan mu a rufe take. To kuma in ma bodar a buɗe take, da ina za ka siyo abincin ana COVID? Su waɗanda kake sayan abincin a wurinsu su ma suna COVID. So ba su ma noma ba. In sun noma ma sun sayar maka, a me za a ɗauko a kawo maka? Jirgin ruwa ne. Jirgin ruwan baya tafiya, jirgin sama baya tafiya. To a me za a kawo maka? Saboda haka ni a yadda na kalli abin, wannan rufe bodar da aka yi da muka yi ɗan hoɓɓasa, muka yi ɗan wani abu, shi ya taimake mu. Da mun dogara kacokan da a shigo mana da shi, Da abin sai ya fi haka lalacewa.
A yanzu haka duk yanayin da ake ciki.
Ƙwarai da To ai yanzu na gaya maka, na ce ƙasashen da kai kake siyo abincin a wurinsu, ai su ma sun yi COVID ɗin. Kuma kaga ai ba su ba noman kenan. So in ma sun noma, ka ce ka saya a kawo maka, zai taho?
Tunda su ma sun rufe iyakokinsu.
Kowa ma ya rufe iyakarsa. Jirgin sama baya tashi, jirgin ruwa baya motsawa. So in ma an ɗauko maka aka kawo maka shi bakin tekunka, an hana motar ta taho nan. So ma'aikatan jirgin ruwan su ma an suna COVID. So sai ka ga cewa babu ba kusan babu mafita in ba a cikin gidanka kai abincin ba. Wanda kake da shi shi zaka ci. To saboda wannan sai ya takura. Shine farashin ya hauhawa. Kuma mutanenmu muna da ba mu san mu taimaki kanmu ba. Ko ce ba mu san mu taimaki 'yan uwanmu ba. Mu kawai riba ce take zarme mana a zuciyarmu. Ko menene ma in dai za a ba mu kuɗi shikenan.
To amma akwai waɗanda suke tarawa kuma sai irin wannan lokacin su ɗin.
To ai da suke tarawa ai ana ganin su. Hukuma tana ganin su. Mu mutanen da ake yi domin mu muna gani. Da mu ai da lebura ake lodawa a sa a stamp. Saboda haka mutane fa damarsu tana hannunsu.
To ya za su yi?
Ah, ai ni ba zan cusa musu abin da za su yi ba. Amma kai da ka takura, ai gashi ka taɓa ba shugaban ƙasa ake ta ɗora laifin ba? Laifinsa ne shi kaɗai? Ai laifinmu ne gaba ɗayanmu. Saboda shugabanci, shi shugaban daga ina ke ne? Daga cikin 'yan Najeriya yake. So halinmu shi zai tafi da shi. In nagari ne, nagari ne. In halinmu ne na tsiya, shi ma na tsiyan zai yi. Saboda haka in ma wani abu ne ake ganin laifinsa, mu ma muna da laifin.
Wanne ne laifin?
Laifinmu shine ai halinmu ne ba mu gyara ba. A mu cikinmu ake samun waɗanda suke tsawwala 'yan uwanmu. Kuma mu mun amince mun haƙura. Ba mu ɗauki matakin da za mu hana ba.
To wane irin mataki ya kamata a ɗauka?
Ai matakin da za a hana, ai kai mutum ne, ni mutum ne. In na takura, ai da akwai abin da zan iya yi. Ko? Idan ka zo kana tara asto, mu ce ba mu yarda ba za ka tara asto ba wallahi. Na mutane ne wallahi sai an sayar musu. Ba za a sayar ba? Saboda haka idan ka bari fa duk abin da ka bari sai ai maka wasa da hankalinka. Idan har za ka ga mutum ya ɗauko kaya yana kimshewa a sto, kai ka san niyyar da yake da ita. To kuma ita kanta gwamnati da akwai matakai da ya kamata ta ɗauka don ta hana irin wannan.
Kamar wanne?
Kamar na yi wata magana, na yi hira a wani wuri ne maganar marketing board. Hukuma ce wacce dama gwamnati take kafa ta kuma sai ta ba ta kuɗi wanda idan kaka ta yi kayan abinci suka wadata.
Na'am.
Ka gane? Saboda manoma kar su galabaita a sa su suna sai da abincinsu da arha. Sai marketing board sai ta fito sai ta ce na sa farashi. In ka kawo masara a tan ɗaya zan baka kaza, in ka kawo dawa zan baka kaza. Muna da rumbuna na gwamnati duk ƙasar nan ba inda babu. Sai a ta tarawa, sai a ta tarawa. Idan lokacin babu ya zo, 'yan kasuwa suka fara ɗaga farashi, sai a yi ambaliya da shi a shigo da shi kasuwa. Kuma a tabbatar cewa masu buƙata su aka sayarwa. Najeriya ta wuce mu tsaya waɗansu su riƙa wasa da hankalinmu. Dole sai mun tsara rayuwarmu yadda talakawanmu ba za su galabaita ba in aka shiga irin wannan hali.
To yanzu ta ina tunda misali akwai irin wannan kamar yadda ka ce akwai rumbuna sannan kuma akwai waɗannan hukuma.
Eh, eh, a'a babu hukumar.
To babu hukumar.
Ai hukumar da can da akwai ta.
Hukumar zai kamata a fara kafawa tukunna.
Ka gane? Da mulkin soja ya zo aka shafe marketing board. Da duk wata muna da Northern Nigerian Marketing Board, Eastern Nigerian Marketing Board da Western Nigerian Marketing Board. Akwai na arewa, akwai na kudu, akwai na yamma. Ka gane? To kowanne kayan da ake a wajejensu su ake sawa a wannan marketing board. Kaga kamar munan gyaɗa ce, auduga da sauransu. To tun da yanzu Allah ya kawo zamani da masara da dawa da wane ne duk abin da ake buƙata ne. So sai a saya a tara a store. Shi amfani wannan rumbunan da aka gina kuɗi aka kashe masu yawa aka gina su.
Kuma har yanzu suna nan.
Kuma suna nan. Kuma za ka ga cewa abin da aka sa ko rabin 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 abin da za su iya ɗauka ba a sa musu.
Kwanaki fa an ce an fito da kayan abincin daga rumbun.
Tan nawa aka fito da shi? Tan 30,000. Ɗaya tan 30,000. Eh? Mota 1,000 kenan. Mota 1,000 Najeriya ce ba. In ka raba da state 36 nawa za ka ba kowace jiha? 300? Yanzu ka kawo motar tirela 300 ta masara a Kano me za ta yi? So mutane sai su tsaya shi wannan da aka fito da shi kuma ita kanta masarar akwai ta cin mutane, akwai wacce sai dabbobi.
Ita masara.
Kwarai da gaske. Ai ko a kasuwar duniya ka duba in ka je za ka ji an ce maka ga ta dabbobi ita ce B grade, a ga ta mutane ita ce A grade. Saboda ka ya danganta da wacce kake son ka siyo.
Farashinsu ba daidai ba ne. Idan aka gama, wacce aka ga cewa bata kai, su da yake suna da tsari, wacce aka ga bata kai mutum ya ci ba, sai a ce ta dabbobi ce.
Eh. Mm.
Saboda daman da shanunsu da kajinsu da ragunansu duk abin da suke ba su kenan.
Mu ma a nan ana iya bambancewa.
Mu ma za a iya bambancewa, amma mu ka san a'a, ba a bambance.
Ana yi yanzu haka?
Ai mu ka san duk abin da aka kawo mai buƙata ai baya akwai yunwa, so mutane komai ma ci suke yi.
Eh. To a yanzu misali, wannan tsari da kai magana a kai, ta ina ya kamata a fara? Matakin wato daga na ƙasa ne talakawa ko kuma a hukumomi ne ya kamata a ce sun ɗauki mataki wajen ganin sun ƙirƙiri wannan hukuma?
Ai ba talaka ba ne yake yi, ai hukuma hukuma aka ce.
Ai misali ai al'umma za su iya kira ga gwamnati misali, ko kuma a da kai tsaye hukuma ce ya kamata a ce ta kalli abin, ta ƙirƙire shi, ta tabbatar da shi, kuma ta ga ana yi.
Bari in maka ta 'yan boko, all of the above duka. Ka gane?
Eh.
Ai ita hukuma, ita gwamnati tana duba ne ta ga bukatun mutane.
Mm. Na'am.
Idan ma bata gani ba, su mutane sai su nushe ta cewa ga buƙata.
Mm.
Kuma bana an ga halin da aka shiga na harkar abinci, saboda haka ni ina ga mafita ake nema.
Mm. Mm.
Saboda yanzu ai masarar ta samu, farashi ya fara sauka.
Mm. Mm.
Saboda in ka je kasuwa da ana zancen 700, 800, masara ni na ga ana aunar da ita ma ran Lahadi ta wuce 300.
Mm.
Saboda kwano.
Kwano.
Kuma kaga ai an samu sauƙi kenan.
Sosai.
To kuma ma bata gama shigowa ba. A yanzu nan ina da tallan masara da aka yi min, ta kai mutum biyu, mutum uku.
Mm.
Amma bani a cikin wacce aka ba masu kiwon kaji, an bani tirela biyu.
Mm.
So an sayar min ita 106 saboda wannan 90,000 da aka ce ba buhu, ba kayan aiki da za a ɗura maka ita a buhun, ba janareta da diesel da leburori, so duk sai da aka ƙara mana wannan kuɗin.
Mm. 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 Mm.
So ni dai an sayar min ita 106, 106,000 tan ɗaya.
Na'am.
Yawwa. So kaga kuɗin mota zan biya a kawo min inda nake.
Mm.
So kaga duk da haka in na biya kuɗin motar daga inda aka ce zan ɗauko, za ka ga cewa ta san min 12,000 a buhu ko 13,000, wanda kaga bai kai abin da ake.
Mm.
To kuma ko ita kanta sabuwar yanzu za ka same ta, za ka ga ana, ni dai a Buduma na gani ana aunawa 300.
Mm.
So in ku za a auna a Buduma kasuwa ce, so ba ta ɓoye abubuwa.
Mm.
So abubuwa sauka za su riƙa yi saboda yanzu cikin ikon Allah mun samu damuna mai albarka.
Sosai.
Gero ya yi da yawa sosai, yana nan ana shigowa da shi. So muddin zai shigo kasuwa, farashin waɗansu abubuwan zai karye. Saboda in ya fi arha shi za a ci. Masaran ma kuma yanzu ta fara shigowa, so ta fara wadata. So wannan ƙangin da muka shiga, cikin ikon Allah ka ba da nan da wata ɗaya sai kaga an daina ma maganar. To kuma in an daina ma, kar mu manta cewa abu ne da zai iya faruwa, sai mu ɗauki matakin da za mu kare gaba, sai Allah ya taimake mu gaban ta karu cikin ikonsa.
Mm. Shinkafa fa?
Shinkafa, shinkafa ai suna ta cewa an ƙi shigo da shinkafa, an rufe boda.
Mm. Shinkafa. Mm. Mm.
Shine nake maka maganar Taiwan. In an noma shinkafar wa zai kawo maka?
Eh.
Kuma saboda rufe boda da aka yi, shi yasa muka samu wacce za mu ci da aka rufe na COVID.
Mm.
Saboda ana COVID ai ba wanda zai kawo maka shinkafa.
Mm.
So tamu mai tsakuwar da ba ma so, ban ma noma ta ishe mu ba.
Mm.
So sai mu ɗauki, sai mu yi ɗamara. Ni ra'ayina na Aminu Adamu, ni ban yadda a buɗe boda ba don a shigo da abinci.
Mm.
Mu ɗin nan muna da ƙasa, mu ɗin nan muna da mutane, mu ɗin nan muna da arziki na noma, mun ƙi noma. Sai mu zauna sai dai a kawo mana abinci, ci muka iya yi, ba mu iya mu noma ba, sai mu tashi tsaye wallahi mu noma. Saboda yau COVID ta faru, ka san abin da zai faru gobe? Sanin gaibu sai Allah. Saboda kar ka bari in an sha ka sau ɗaya a ƙara shan ka. Mun shiga wannan hali, to billahi lazi mu zage dantse. Kuma duk wanda ma ake ba kuɗaɗe, an ce an fito da kuɗi za a taimaka don a yi noma, suke zuwa suna karɓa, mutane sun san su.
Mm. Mm.
Kuma sun san ba manoman ba ne. Amma sun yi shiru dan kar a ce. Maganar mu ko?
Mm.
Yawwa. To dan kar a ce.
Mm.
Saboda haka idan ka ga wanda ba manomi ba ne zai je karɓa, ka busa usur. Ba manomi ba ne, ba noma yake ba, kar a bashi kuɗin jama'a.
Mm.
So a ba manoma. Da akwai ƙasa wacce tana nan babu komai. Irin waɗannan mutanen da ake cewa suna harbin mutane, su cikin dajin suke zuwa su zauna. To kai da kake da waɗannan dazuzzuka za ka ɓarke kai noma. Ko na damuna kai in aka samu isasshiyar ƙasa da za a yi noma, za a samu.
Mm.
Bare muna da dam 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 dam, za mu iya rijiyar burtsatse. Na je Saudi Arabia wurin Riyadh inda ba ruwa, hamada ce. Na ga an gina rijiya mai zurfin kilomita 2.
Mm.
Ana fito da ruwa ana noma, ana noman alkama, ana noman tumatir, ana noman cucumber. Su da yake a cikin hamada suke, ka san irin wannan abubuwan suna ba su sha'awa, duk 'ya'yan wannan tumatir waye cucumber tattasai irin mai zaƙin nan.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Itatuwa. Mm.
To amma duk noma suke. Saboda haka mu ma muna da arzikin da za mu yi.
Ko ba mai rijiyar burtsatse ba, muna da ruwan da za mu iya sarrafa shi.
Irin dama-daman da ake da su.
Akwai hanyoyi irin na zamani wanda ba sai ka kwararo ruwa ta ƙasa ba tana shanyewa. Da akwai mutanen Isra'ili suna abin da ake kira drip, suna sa pipe, ruwa ne yake ɗiga, ɗigo ɗaya ɗaya ake sa wa shukar. Ya ishe ta, ba wannan haukan za ka yi sai ka jiƙa ƙasa duk ya tashi sama. To da haka suke noman su. Saboda haka da akwai kuɗi, da akwai kuɗi na gwamnati, da akwai ƙungiyoyi da za su iya taimakawa a irin wannan noman. Mu fita daga ƙangi. Duk wanda ba zai iya, in ba ka iya yanzu a ka ɗauki gidan nan, ka gidana ne.
Na'am.
In na kasa ciyar da su, ai na kasa. Saboda haka idan muka kasa ciyar da kanmu a ƙasar mu, a gaskiya abin kunya ne. Kuma muna da mutanen, muna da ƙasar. Najeriya tana da ƙasa, ƙasa kuma mai inganci wurin noma.
Da kuma mutanen da za su noma.
Da kuma mutanen da su noma, amma an ƙi a directing ɗinsu, kowa ya zauna shi a kawo masa shinkafa daga waje ya ci, 'yar ƙasarsa mai tsakuwa ce, ba kama iya noma mai tsakuwar ba, ka noma mai tsakuwar mana, ka riƙa furzar da tsakuwa kana ci.
To, a daidai wannan lokaci za mu gimtse bakin wannan shiri zuwa lokaci na gaba, wato wata mai zuwa idan Allah ya kai mu, 16 ga kowanne wata muke gabatar da wannan shiri na Abokin Tafiya. Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shi muke tattaunawa da shi. Kun ji kuma irin wato ra'ayinsa kamar yadda ya faɗa bayan mun tattauna akan yanayin da aka tsinci kai a dangane da masu kiwon kaji a wannan yanayi da ake ciki da aka tsinci kai ko duniya ta tsinci kai na cutar mashaƙo na numfashi, wato COVID-19. Sannan kuma kun ji irin ra'ayinsa a dangane da wato yanayi da aka shiga na matsi da kuma hangensa da kuma shawarar da ya ba wa gwamnati na ganin cewar ta ƙirƙiri hukumar da ya kamata a ce wato tana adana kayan abinci, wanda idan wato lokaci ya yi za ta fito da shi domin sauƙaƙa wa talakawanta. Muna godiya sosai da wannan shawara. Da fatan kuma su kansu mahukuntan za su ɗauka domin yin amfani da wannan shawara.
Masha
A wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa wata mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Allah. To jama'a, a yanzu kuncin nan yanzu ya fara, aka fara samun sauƙi. Muna sa ran kafin mu dawo bayan wata guda sauƙin zai tabbata yadda kowa ma zai san an samu sauƙi na abinci cikin ikon Allah. Saboda haka wannan abin da aka yi mana ƙalubale ne, matashiya ce. Mu tashi tsaye mu duba yadda za mu yi mu taimaki kanmu. In kana jiran wani ya taimake ka, kai baka taimaki kanka ba, ba fa zai yi ba. Ba wanda zai ji tausayin ka kace baka ci abinci ba daga wata ƙasa ya ɗauko abinci ya kawo maka, kuma bayan sa zaka iya, kuma kuna da kuɗi. Amma mu yanzu a Najeriya a shana, in ne maka lissafin kayayyakin da ake yi a Najeriya da kamar shekara 30 40 da ta wuce da yau abin da ake yi, sai ka ce me muka zo koma mun zauna mun koma maza maci ma zaune, abin sakacen bakin ka ba za ka iya ba. Ashana wannan ba za ka da a fage ake ashana, a gindin plaza nan inda suke kantuna suke sa kaya nan ake ashana. Amma duk mun zama dillalai, ba ma san me kamai wanda zai fito da wani abu wanda za mu yi amfani da shi, sai dai a kawo mana mu saya. To ba mu da kuɗin ma da za mu saya din, so ya za ka yi? Gida kamar gidanka ne, in baka da kuɗin da ka ce fa ne mai gwabi, kaga ba za ka ce fa ne mai gwabi ba, sai dai ka shilami. To haka abin yake ba. Najeriya yanzu mun shiga wani hali da kuɗin namu babu da shi, mun masa yawa kuɗin namu. So a ce sai an siyo mana abinci za a kawo mana, kuma kullum daɗa ƙaruwa muke. Ina ganin ba mafita ba ce. Saboda haka jama'a mu zage dantse, mu ɗauki matakin da za mu ɗauka don mu fidda kanmu daga cikin wannan ukuba da muka samu kanmu a ciki. Allah kuma zai taimaka mana in ya ga cewa mun tashi tsaye muna son mu taimaki kanmu, sai shi ma Allah cikin ikonsa sai ya taimaka mana. To Allah ya taimaka mana baki ɗaya.
To amin, amin.
Allah kuma ya nusashe mu mu ga haza.
Amin. To amin, amin. To muna godiya a madadin Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited. Ka ce kaji dai ba su gama nuna ba, ba su zo balle su nuna.
Ai ba ni ma da kaji tukuna, zan zuba kaji sai cikin watan 11 da watan 12.
Akwai ƙwai?
So ko za a nemi su ina ina.
To.
Yan kajin masu kwan kaɗan muke da su.
To.
Ai ɗaukan ma ba zata aka yi mana. Amma cikin ikon Allah abubuwa za su warware kansu. Ba a taɓa zama a cikin wahala ba dindindin. Kuma Bahaushe ya ce bayan wuya sai daɗi. Yau so mun sha wuyar.
Gaskiya ne.
Allah ba zai bar mu haka ba. Muna addu'a kuma mu ɗauki matakin mu haɗa addu'an mu da aiki. Za ka ga cewa cikin ikon Allah kuma ya warware.
To shi kenan.
Allah ka ba mu sa'a.
To amin, Allah ya warware mana. A madadin Alhaji Muhammad Aminu Adamu, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited, da wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin amin.